Babu abin da ya ƙunshi lafiyarka, za mu yi la'akari da me lifeline ta bayyana a kai, a brainline ɗinka me suka nuna, da kuma yanayin heartline ɗinka. Wannan na nuna cewa ka ɗan fuskanci wasu al'amura haka a dai babi na rayuwa. Yana nuna cewa kamata ka kula da yanayin jikinka, don za ka iya fuskantar ciwo da ke da alaƙa da hawan jini, heartline ɗinka, ciwon kuma zuciya ko yawan damuwa, ka kiyaye wannan. Haka kuma kar ka kasance kana yawan yin fushi da kuma yawan shiga damuwa ko yawan shiga damuwa na lamarika haka. Kuma abubuwan da za su fuskanta, yanayin shekaru na rayuwa, akwai sauye-sauye da zai zo maka irin shekaru tsakanin kana shekara 39 zuwa 30, a 2024 zuwa 2025 da muke ciki, akwai babban canji a rayuwarka sosai. Akwai kuma alama na samun wadata da arziki a wannan lokutukan da muke ciki. Daɗin daɗa kuma kasance mutumin da zai sha gwagwarmaya a lokacin rayuwa, musamman ka kai matakin sama da shekaru 33. Gaskiya wannan 33 zaka zuwa sama, zaka kuma fara samun kwanciyar hankali da jin daɗi. Spiritual sign ɗinka, da spiritual sign a karatun hannu, mukan kalli babuka kamar haka. Spiritual sign su ne idan muka ce nan gurin da nan gurin, so da nan wajen spiritual zone kenan. Kai zaka kasance mutum ne mai albarka sosai, kuma mutum ne wanda akwai buƙatar yawan yiwuwar yawan yin sadaka tattare da kai da kuma yawan addu'a wanda su yi tasiri a kanka don kaucewa hassada da makirci. Hassada da makirci su ne su kasance abin da za su dinga kawo ka baya. Ko yaya aka yi ma makirci, ba za ka ga da kyau ba, kuma ko yaya aka yi maka hassada, shi ma still ba za ka ga abu mai kyau ba, ka gane? Idan kuma zai iya yiwuwa ka dinga yawan karanta Suratul Mulk, Ayatul Kursiyu kafin ka kwanta a kowane lokaci. Wannan in so samu ne ka dinga a bisa shawara. Mun gama da babin rayuwanka a fagen yadda aka haife ka, kaga.